In baki da gashin wacce, kashi na 13, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Kausar kuka take sosai, ita ta rasa irin halin MD, kwata-kwata ba shi da fahimta, baya amsan uzuri, duk da ta san ta mishi laifi na fita ba tare da izininsa ba, amma bai kamata ya mata haka ba, ya kamata ya amshi uzurinta. MD kam gaba ɗaya ran shi a cakule yake. Na farko ga wannan auren na kuntata ma yarinyar da ko sunanta bai riƙe ba, na biyu ga Kausar da ta fito daga inda bai san ko ina ba ne. MD sai faman sintiri yake a ɗaki, ya rasa mai ke mishi daɗi, ga wayan shi da ke faman ƙara wanda bai san kowa yake kira ba, bai ma bi ta kan wayar ba balle ya san mai kiran nashi. Kausar ƙin tafiya ta yi domin ta san bata aikata wani mummunan laifi ba. Karfe 12n dare daidai Kausar ta nufi ɗakin MD ta fara knocking da ƙarfi, wanda yake zaune yana danna system ya tashi tare da nufa ƙofar, inda ya buɗe ya ga Kausar, fuska ya ɓata alaman mai kike baki bar min gida ba. Kunna bulb ta yi wanda falon ya haske, an yi decorating falon da balloon, an rubuta "Happy birthday MD". Ga cake da ke kan center table ɗin falon, cake wajen guda biyar, ga cupcake shi ma. Rungume shi ta yi tana faɗin, "I'm so sorry my dear, na fita just in maka surprise, duk da ban san yau zaka dawo ba. Time ɗin da na shigo na zo ne da niyyar in shirya ƙarya domin ka dawo, sai na ganka. Please forgive me." Shi ma ƙara matse ta yi a cikinsa inda ya sakar mata peck kiss a kanta tare da faɗin, "Thanks for everything." Ido ta lumshe cikin jin daɗi inda ya ce, "Let's go in yanka cake ɗin." Dariya ta yi inda suka nufi ƙasa. MD ya yanka cake ɗin ya bata a baki, sannan ita ma ta bashi cake ɗin a baki. Ranar da ya tun a falo aka fara shan love, inda MD ya mamakin yadda ya ji Kausar ta ƙara ruwa da daɗi. Kausar kan magani ta sha na musamman domin wannan ranar. Ranar dai ɗaki ɗaya suka kwana shi da ita. MD ya biya ma Kausar domin ya samu damar faɗa mata zai ƙara aure, duk da ba wai aure ya ɗauki abun ba. Suna kwance tana shafa mishi fuskan shi mai kyau tana murmushi. Ya ce, "Kausar." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "I need to talk to you." Ta ce, "Ok, ina ji." Ya ce, "Zan ƙara aure ranar Friday ɗin nan." Ai bata san time ɗin da ta tashi ba tare da danna wani uban ashar kutumar uba. Wani irin kallo ya watsa mata, kuka ta saki lokaci ɗaya inda ta fara faɗin, "Mai na maka da zaka min kishiya? MD, kar ka manta ni kaina baka gama bani hakkina ba, amma ka ce zaka ƙaro wata mata." Kuka ta kuma saki, wi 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 wi. Ɗaukan wayar shi yana dannawa, ganin za ta dame shi da kuka yasa ya bar ɗakin gaba ɗaya. Washe gari da safe ya nufi gidan iyayen shi inda aka tsara yadda za a kai akwati, inda ya ce a bar shi ba sai an kai ba, in ta zo sai a bata kawai. Hakan suka amince, inda dad ne da mutanensa za su ɗaura auren. MD daga nan Kaduna ya wuce ba tare da ya faɗa ma Kausar ba. Ita kam Kausar tana can, bakin kishi ya hana ta sakat, sai kulla abubuwa take tana warwarewa domin zuciyarta ta kasa tsaida mata matsaya, domin sai sake-sake take. Ita dai abin da za ta iya cewa shine ko da bala'i dole MD ya fasa wannan auren, inda wata zuciyar ke faɗa mata ba ma auren zai yi ba, mutumin da bai da lokaci ta ya zai yi wani aure? Na san wasa yake min. Wannan tunanin da ta yi shine yasa ta samu relief. MD ko da ya koma Kaduna, harkokin gina gidan man shi ya nufa, inda ake ta aiki, kuma aiki na sauri sosai. Ana ta shirin biki inda amarya bata san waye. Ita ba ma wannan ba ne a gabanta, tunanin halin da Kamal ke ciki shine babban abin da yake damunta yanzu. Saboda ta rame har da wani duhu ta yi, sai idanta da suka ƙara girma suka fifito irin lalle ɗin nan da ake ma'amare har tashi. Safina ta ki bari a mata. Mama gaba ɗaya tausayin yar ta take ji, ita ma kanta maman tana burin sanin wanda yar ta za ta aura, sai dai ta cire abun ba kaman da ba, domin dai ta san shi ma mahaifinta ne kuma ya fi ta iko akan Safina ɗin kamar yadda ya faɗa. Na haka ta ji abin ya ragu mata, sai dai tana ma yarta fatan samun zaman lafiya tare da haƙuri da kuma amsan ƙaddara. MD kuɗi yake ba ma Malam Shehu sosai, inda Malam Shehu gaba ɗaya ya gama nuna maitarsa a fili. Ganin haka yasa MD ya sakar mishi sosai. Gaba ɗaya MD kallonsa yake a ɗage domin ganin irin halinsa.
Ranar sa lalle babu dangin ango, domin MD ya riga ya tsara ma mom ɗin shi ƙarya akan babba yarinyar, ya ce baya son biɗa. Wannan ne silan da yasa ba su zo ba. Na aka ta surutu, inda dai mama ta toshe kunnenta daga maganar mutane. Amarya kam kullum kuka. Malam Shehu shagali yake sosai, inda ya ba da komai enough. Sumayya hakan ya bata mata rai, domin ganin yadda yake murna ga kuɗi da yake ta kashewa kamar bai san zafin kuɗin ba. To a ina ma ya samu kuɗin? Haka dai ta tama kanta tambayoyi, inda daga ƙarshe ta haƙura domin ba ta da amsan tambayar tata. To in ji masu iya magana dai suka ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau dubban jama'a suka shaida auren MD da Safina akan sadaki ₦100,000, wanda Dat ya zo da ɗan uwansa. Bayan an gama ɗaurin aure, MD ya ce da wuri za a tafi da amarya, inda Malam Shehu ya ce yanzu za su shirya kuwa. Labari ya bazu Safina ta auri mai kuɗi, babban ɗan kasuwa wanda kowa ya san sunan shi, amma ba kowa ya san shi ba, sai dai ɗaiɗaiku masu kallon news da karanta jarida, inda bakin ciki ya kama Sumayya, inda ta ce boka ya yaudare ta, ya kuma cuce ta, ya ci mata kuɗi, tun da gashi Safina ta auri mai kuɗi, ita yarta ko oho. Malam Shehu ya ce a shirya Safina domin yanzu za su wuce. Safina kam tana ɗaki, babu abin take sai kuka cikin takaici tare da tunanin wa aka aura mata ita. Mama yanzu hankalinta ya ɗan kwanta tun da an san family ɗin mijin, sai dai zuciyarta yana bata mijin nata ya bada Safina ɗin ne saboda kuɗi, amma za ta yi ta roƙon Allah ya kare mata ‘yarta a duk inda take. Mama ta nufi Safina akan ta tashi ta shirya. Kuka Safina take sosai cikin ƙunar rai, duk wanda ke wajen sai da ya tausaya mata. Ita ma mama duk yadda ta so ta dake, amma abin ya gagara. Ita ma kukan ta fara, na farko na tausayin yar tata, gashi kuma yar da ta saba da ita wacce Allah ya bata ita ɗaya, gashi yau za ta barta. Wannan abun ne ya sa mama kuka ita ma. Nan mutane suka fara faɗin, "Haba Hadiza, to idan kina kuka ita ma tana yi, waye zai tausasa wani? Dan Allah ki bar wannan kukan, ai ba mutuwa tai ba, murna ya kamata ki da Allah ya nuna miki wannan rana." Mama hawaye ta fara sharewa, inda ita da kanta ta fara shirya Safina wacce take zaune kamar gunki. Malam Shehu da ke waje sai shiga da fita yake akan su shirya, lokaci na tafiya. Haka dai mama ta gama shirya yar tata, inda ta mata nasiya akan tafi mijinta. Mama ba ta yi mata wani magana mai tsawo ba, ta fara kuka, inda ta tashi ta bar wajen da sauri. Safina kam saboda kuka har wani dishi-dishi take gani. Haka aka fitar da ita, inda aka kai ta dangin ɗakin Sumayya domin ita ma ta mata nata nasiha. Ko da aka shiga, Sumayya cewa ta yi, "Ni babu abin da zan ce, kowa dai yayi da kyau ya sani, da haka Allah ya bada zaman lafiya." Kowa kowa ya san magana Sumayya akwai hasada a ciki. Haka dai aka tafi da Safina, inda motoci guda biyu duka kiran Furado ke jira a waje. Saka Safina a ɗaya aka yi ita da wasu mata guda biyu, inda Malam Shehu ya ce, "Ina Sumayya, ita ba sa ta bane?" Gidan ya shiga domin ya kira ta. Jim kaɗan sai ga su tare ta fito, inda take faɗin, "Ai ban san za a ba na sha ko ita ɗaya za ta tafi." Haka dai ta shiga motar cikin bakin ciki, aka kama hanyar Abuja. Amarya da ita sai kayan jikinta, domin komai ango ya ce baya buƙata. Kayan ɗaki ya ce yayi, akwati kuma ya ce yana can. Da haka aka tafi da ita. Haka gudu motocin ke shararawa, inda cikin awa 3 suka isa garin Abuja. Direct Maitama inda za a kai amarya aka tafi da ita, inda suka tarar da 'yan tarban dangin ango. Na aka amshi amarya, cikin masu amsan amarya har da Yasmin. Safina kam fuskanta na rufe, babu abin take ji sai wani mahaukacin ciwon kai da zazzaɓi gajiri. Gashi har yanzu ta kasa daina kukan, ba komai take tunawa ba sai Kamal ɗinta, kowane hali yake ciki oho. Yasmin ta ce, "Amarya, har kar ki ce kukan nan tun daga Kaduna har yanzu." Safina da fuska ke rufe bata furta komai ba. Su Sumayya kam ganin tsaruwan gidan yasa suka kasa magana, sai washe baki suke. Lalle wannan gida ya haɗu, sai ka ce a ƙasashen ƙetare. Nan dai suka ga kayan akwati wanda mom ta yi har kala 12, kaya ne masu tsadan gaske, har da mota. Safina kam ana sama ita da Yasmin tana rarrashinta akan ta yi shiru, inda Yasmin ta samu Safina ta cire gyalen da ta rufe fuska da shi, inda Yasmin ta samu daman ƙare ma Safina kallo, wanda saboda kuka fuskanta ya kumbura, idansa ya yi ja, kun san farar mace. Cikin ran Yasmin take mamakin yadda aka yi aka ma yarinya karama aure da wuri, ko da yake ba ma wannan bane abin mamaki. Abin mamaki shine yadda MD ya auri karamar yarinya. Lallai ban taba tunani zai auri yarinya karama ba. Duk cikin ranta take wannan magana. Yasmin dai ta samu da ƙyar Safina ta sha tea wanda ta bata kuɗi aka siyo kayan tea ɗin Don ta duba sto babu. Yan kawo amarya kuma aka wuce da su gidan mom. Yasmin sai wajen 9 ta tafi bayan ta sa Safina ta yi wanka. Safina haka ta ji kawai tana ganin kwarjinin Yasmin. Ko da ta fito jallabiya ta bata ta sa tunda ba a ɗinka kayan ba, sannan ta tafi aka bar amarya kafin ango ya shigo mu ga yadda za ta kaya. Nana tunda ta koma gida toilet ta yi domin ta yi wanka, inda tana fitowa ta dafa ma yaranta indomi sannan ta kwanta domin zazzaɓi ta ji ya rufe ta. Kuka take yi amma mara sauti tare da yadda na sani aikata abin da ta yi yau. Lallai kwaɗayi da son abin duniya na shirin jefa ta ga halaka. Ko da Shamsu ya dawo ya ga halin da take ciki na ya fara tambaya ba ta jin daɗi ne, bata iya ba shi amsa ba sai kai da ta ɗaga mishi alaman e. Taba jikinta yayi inda ya ji zafi dan ya fita da sauri ya nufi kemis domin siyo mata magani. Bai daɗe ba sai gashi ya dawo inda ya kawo mata magani ya ce ta tashi ta sha. Tashi ta yi ta amsa, inda yaranta ke zaune cikin tausayin uwar tasu domin ganin halin da take ciki. Bayan ta sha maganin ta kwanta, inda Shamsu ya ma yaran shimfiɗa a falo domin su kwanta. Nana kam gaba ɗaya tausayin mijinta ya kama ta tare da jin haushin kanta yadda ta fara aikin asha da aurenta duk saboda abin duniya. Bayan kwana 2 Nana an warke, inda aka fara shiga kasuwa domin cin kuɗi, inda ake ta baza siyayya kala-kala na banza da na hofi, duk ana siya tun da an ga kuɗin banza. Kullum suna kasuwa ita da ƙawarta, inda yau Nana ta ce su je gidan lalle domin a mata, sannan ta nuna ma Aliya ita ma ta zama mai kuɗi. Rama ta saki shewa tare da faɗin, mu je ni ma kya biya min domin wallahi ina son yin lalle ɗin nan nima. Tare da gidan Aliya suka nufa, inda gidan kaman kullum mata ne Birjit yana yan bariki, kowace tana wani buɗe hanci alama ita fa ta isa. Bayan sun shiga, Aliya ta ce, Nana manyan gari, kin ga yadda kika yi kiba kuwa? Nana ta ce, to ya na iya, hankali na kwance zan samu lalle ɗin kuwa don na ga gidan da mutane. Aliya ta ce, mai zai hana, daga na gama ma wannan saura mutum ɗaya sai in miki. Nana zama ta yi tana yar danna wayar ta iPhone wacce ta siya, suna fira ƙasa ƙasa ita da Rahma. Suna zaune sai ga auta ta shigo, ta yi ƙiba, jikinta ya yi wani fresh kamar dai ba auta ba, in ba wanda ya santa sosai ba da wuya ya gane ta. Zama auta ta yi tana faɗin, daga wasai ni? Aliya nuna mata Nana ta ita ce, daga ita sai ke. Rahma ta ce, a'a, daga ni sai ita, ko ki ce daga mu sai ita. Auta ta ce, to fa baiwar Allah, me kika ji na ce ko na kasa da ke ne? Rama ta ce, kin ma isa ki kasa da ni? Auta ta ce, banda lokacin ki, tare da daddana wayarta. Ganin haka yasa Rama jan tsaki tare da ƙoƙarin son ta zauna. Ai tuni auta ta kai mata mari, ji kake tas ta ɗauke ta da mari. Rama wani stars tas ta gani a fuskanta sanda auta ta kai mata mari. Auta ta ce, zan yi tolerating komai amma banda tsaki, kar ki kuma. Ai ganin haka yasa Nana tashi tana faɗin, kanki ɗaya zaki mare ta ko? Aliya ta ce, dan Allah me haka ne, wai mai yasa kuke min haka, musamman ke auta, kullum idan kika zo sai kin yi fitina. Aikin ai kafin Aliya ta karasa Rama tuni ta cakumi auta, an fara dambe inda ake ta kaya kaya, da kyar aka samu aka raba su daga faɗan, inda aka fitar da auta domin yadda take zabura a barta ta koma ta kamo Rama wanda Nana ta shigar mata, amma duk da haka auta da kyar aka yi waje da ita. Bayan fitan auta, Aliya ta ce masu Rama dan Allah su bar gidan domin ta san halin auta ba ta da haƙuri, akwai nacin faɗa, inda suna na suka ƙi fita sai da ƙyar aiko suna barin gidan suka hau keke. Ba su daɗe da fita ba sai ga auta da police, inda ta tarar ba sa nan. Hakan ya mata ciwo, ta so a kama mata su domin su yi sati a prison, amma za su haɗu gaba. Nana ko da suka shiga mota masifa ta dinga marama akan me za ta biye mata har su yi faɗa. Rama ta ce, sai ta mare ni in ƙyale ta tunda ina ji tsoronta ko? Nana ta ce, inda baki kula ta ba ta ya za ta mare ki? Allah da ya kyauta, amma hakan bai yi daɗi ba. Kaza suka biya suka siya guda biyu, inda ta sa aka cire ma Rama rabi, ta amshi ɗaya da rabi suka yi gida. Nana duniya dai sabuwa yanzu domin tana caɓawa, sai dai ta cire layin da Honorable zai kira ta, inda take amfani da wani layin domin zuciyarta tana nuna mata ta guje shi. Safana dai tun da aka tafi aka bar ta a tsorace take, domin kuwa gidan ƙato ne, gashi babu kowa sai masu gadi da ke can nesa bakin gate, sai ita da ke ciki. Haka dai ta kudundune waje ɗaya inda take ta addu'a cikin ranta, ga gabanta da ke ta faman faɗi kamar zai fito. Addu'anta da take ta yi shine, Shine yasa ta samu nutsuwa, inda faduwan gaban ya ragu. Haka har bacci yayi gaba da ita akan gadon. Tana cikin bacci, inda baccin nata ya ɗauko daɗi, ta ci an watsa mata ruwan sanyi a jiki. Aitin ta farka tare da tashi da sauri, ido biyu suka yi da shi, wanda gabanta ya faɗi tare da nuna shi da hannun alaman kai ne, dan ta kasa magana. MD ya ce, "Yes, ni ne. Na sa abin da kike son tambaya kenan. Kai ne dama mijinta na aura, right?" Safina bata iya bashi amsa ba, sai kallon shi take cikin mamaki. MD wani irin shegen dariya ya tare da kallon ta ya ce, "You know what? Na aure ki just to destroy your life. You make a big mistake by slapping me. Abu na farko shine raba ki da naida wanda kike so, and now an kawo ki matsayin matata, but a wajena you are my servant. Daga yau zaki gane waye MD." Janyo ta yi inda ya fara ƙoƙarin cire mata rigan da ke jikinta, amma ta sa hannu ta kankame alaman ba za ta bari ya cire ba, amma ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba. Ya kama mata ɗayan hannunta ya matse shi, inda ya juyo ta ta baya ya murɗe hannun. Safina azaba ya ishe ta, amma saboda taurin kai da kuma nuna baka isa ba ya sa ta kasa yin kuka just to show him bai isa ya mata komai ba. Jim bata yi komai ba ya sa ya ƙara murɗa hannun, amma still lura da yadda take zufa ya sa ya gane shi ya sa ta ya gane she is in pain, but taurin kai ya sa ya hana ta nunawa. Sake ta yayi tare da yin wurgi da ita, inda ya ce, "Daga gobe zan canza miki ɗaki, domin baiwa wacce iyayenta suka saida ta just saboda abin duniya will not stay in this room. Dole ɗakin masu aiki zaki zauna, domin can yafi dacewa da ke, duk da yafi inda kike kwana kyau a da." Yana faɗa haka ya fita. Safina kam kuka ta saki, tabbas babanta ya ja mata wannan abin. Gashi tun ba a je ko ina ba ya fara mata gori wanda iyayenta suka saida ta saboda abin duniya. Kuka take sosai, bata taba tunanin za ta fuskanci wannan abin ba a rayuwa ba. Tashi ta yi ta fara ƙoƙarin barin ɗakin, domin tunani ya faɗo mata akan ta bar gidan, tunda babu dole ta san dole mama za ta yi supporting ɗinta, bodin ta faɗa mata manufar aurenta da mijinta da mahaifinta ya bata ya yi. Fita ta yi bayan ta sa gyalenta, inda tana fita falo ta gan shi zaune yana danna system cikin kwanciyar hankali. Safina yi ta yi kamar bata gan shi ba, domin a halin da take ciki yanzu, yadda zuciyarta ke tunzura ta, za ta iya aikata komai. Wani irin matsiyacin kallo ya wurga mata mai kama da ubban mai ya fito da ke. Ganin ba ta ko kalle shi ba ya sa ya barta inda ta buɗe ƙofa ta fita. Tashi yayi, inda shi ma ya bi bayanta. Wani ɗaki ya buɗe, inda wasu manyan karnuka suka fara haushi tare da ƙoƙarin su fito. Ai tuni ƙirjin Safina ya fara bugawa, inda da sauri ta koma cikin falon don ta san zai iya sako mata karnukan. Direct ɗakinta ta koma, inda ta yi gadon ɗakin tana kuka. Ta wajen minti 30 tana kuka, sai ga MD ya shigo yana faɗin, "Kina kukan daɗi ne yanzu, but zaki na wuya very soon. Bari needy ɗin family ɗinki su tafi gobe, you will start paying for your sin." Safina cikin kuka ta ce, "Ka kashe ni kawai, ka kashe ni. Ba ka isa kaman komai ba kamar yadda kake ikirarin, sannan ka ce ka raba ni da wanda nake so. You are wrong. Zuciyata tana tare da Kamal, amma gangan jikina yana nan. Haka shi ma zuciyar shi tana tare da ni." Lokaci ɗaya ta fara magana cikin sanyin murya, inda ta fara faɗin, "Ka mare ni, na rama. Mai na aikata bayan haka kuma?" Murmushi tare da faɗin, "Gigin taɓa ni da kika yi, wannan shine big sin ɗinki. I don't care ko zuciya ko gangan jiki, whatever, ba matsala na ba ne. Buri na ki kasance cikin kunci tare da bakin ciki. Ina son ki rayuwa kamar kina prison, but daga gobe idan kazaman family ɗinki sun tafi za mu fara. MD baya taɓa yafiya, and I will make sure to make you regret what you did." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ci ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Ga dai MD nan ya aure Safina, kuma ya ce yana buƙatar yan uwanta su tafi a gobe, inda zai fara nuna mata kuskurenta. Shin me zai faru? Duk biyo mu a cikin shiri na gaba. Mun gode.